Sun zo ba ku gwamnati shawara ku ce to gashi abin da mun gani, ga abin da ya kamata, ga abin da aka
Ka gane, wato ana yi sosai. Duk muka shiga, mun shiga Kidandan, mun shiga Giro, mun shiga duk wurare, a zo a gaya ma gwamnati da gwamna da me. Wato kamar yadda kace tun da farko, in kowa zai magana da yawu ɗaya, gwamnoni da shugaban ƙasa, ba za a samu abin nan ba. Abin da muke so kuma abin da muka Kwarai, abin da muke gaya ma mataimakin shugaban ƙasa na da, Wazirin Adamawa, shine na farko gane matsalolin, na biyu kuma a yi aiki da jama'a, a yi aiki da gwamnoni wanda su ne jama'a suka zaɓa, a yi aiki da sarakuna da malamai da arɗoɗa da dattijai, duka a zauna a yi aiki.
Amma kowa fanɗare.
Sannan sojoji su yi ta aikinsu. Sojoji kawai ba za su iya ba, mu kuma malamai da sarakuna da dattijai su ma ba za su iya su kaɗai ba duka. Dole a haɗa ƙarfi da ƙarfe duka, amma shugaban ƙasa dole ya shigo. In ka ga shugaban ƙasa ya zo ya shigo, za ka ga kowa Ya zo.
ya zo.
Abin da muke ta gaya mashi kenan, kuma ya gamsu, ya gane. Kuma matsalar mun gaya mashi cewa cibiyar tana Zamfara, a magance abin a Zamfara.
Allah shi kawo ƙarshen wannan fitina.
Amin, amin.
To, jama'a kuma tare da gidan rediyo Najeriya na Kaduna a cikin shirin Hannu da Yawa na musamman. Kuma kun ji yadda ake tattaunawa tare da bakon namu da kuma irin shawarwari da kuwa sun sukan bugo su bar ko kuma tambayoyi. Kuma kamar yadda muka faɗa, ba ga rediyo kuna iya hawa kan yanar gizo ku same mu a www.radionigeria.kaduna.gov.ng. In kuma ko kuma in kana da manhajan Tune In za ka same mu a nan, ko Radio Garden ko myTuner. In kuma ka san mu ne haka nan kiri-kiri, to sai dai ka je Facebook ka sa @RadioNigeriaKaduna live, za ka mu ka danna. Kuma bakon nan kuma da shine Professor Usman Yusuf, mai ba Wazirin Adamawa kuma ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar PDP shawara kan al'amuran da shafi mu'amala da jama'a. A yanzu bana akwai wani akan layi, bari mu ji. Hello?
Ya tsinke, to bari mu duba wannan layi. Hello?
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
A alaikum da aiki, barkan ku da wannan lokaci.
Yawa, barka ka dai.
Kuna magana da Sani Lawrence gidan makama Igini.
To, sai Rolex.
Sai ku dan ya guri da muryar na saboda ya dan murya dan kama ni.
To, dan
Saboda abin da ya kama nan da na ji shi ainihin makusanci Alhaji Atiku Abubakar ne zo yana bayani a irin manufofin Alhaji Atiku Abubakar wanda ne maka sayin Allah ya yarda Allah ya tashi. A sannan idan muka duba Alhaji Atiku Abubakar ƙwararren da ya ɗan kasuwa ne na farko wanda ya san tattalin arzikin Najeriya. Mafi mawuyacin hali idan ƙasa ta aka ce ta rasa tattalin arziki, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Alhaji Atiku Abubakar ɗan kasuwa ne, ni Allah da muna sa mishi yaƙini zai iya farko tattalin arziki. Mu duba a baya lokacin da suka yi shugabancin shi a shi Obasanjo, a kafin ainihin mulkin nasu ke ƙarfi, Alhaji Atiku Abubakar shi ka ba da fara ba da shawarwari da kuɗaɗen shi da jiragen shi domin aka tabbatar aka bunƙasa tattalin arziki da wasu ayyuka wanda kafin gwamnati ta kafu da kafafunta Alhaji Atiku Abubakar shi ya taimaka ma wannan gwamnatin baki ɗaya. Kuma muna sa ran tunda muna tunanin cewa ya yi mataimaki da za a shugaban ƙasa shekara 8, sannan ya riƙe hukumar kwastam, ya yi gwamna, kuma ya yi sauran dukkan abin da ake buƙata, kuma ga shi ƙwararren ɗan kasuwa na cikin gida da ƙasashen waje baki ɗaya. Muna sa ran in Allah ya yarda a durƙushe wanda tattalin arziki ne a daidai wannan lokaci da ba suna kuka, suna ƙara, suna ihu, to in Allah da muna sa ran in Allah ya da Alhaji Atiku Abubakar shugaban ƙasa zai iya ainihin bunƙasa tattalin arzikin domin ci gaba da walwala a ƙasar mu baki ɗaya. Sannan zan yi magana a kan aikin gona. Aikin gona gaskiya tsakanin Allah mu wanda muke karkara mun sha wahala, mun shiga cikin wani yanayi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ka zo mulkin ka na farko, ka yi magana cewa ka za ka bunƙasa aikin gona tun da ka kaddamar da taki naira 5,500. To tsakani ga Allah har yanzu ba a sake sai da taki a wannan lokacin ba, sai magana taki naira 20,000, 25,000, 30,000.
To, Sani.
To don Allah ina kira da ainihin babban bako, idan Allah ya ba shi dama ya kusanta Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa mini sako na. Mu talakawa muna shan wahala wajen siyan takin zamani na noma da ba a tattalin arzikin Najeriya. Don Allah ya adabi na ina roƙon shi ita ce wannan sako a Alhaji Atiku Abubakar in Allah ya ba shi shugaban ƙasa. Ina masa fatan alheri, Allah ya kai shi shugaban ƙasa lafiya, ina masa fatan alheri.
To, bako ya ji bayaninka.
Da ba mu ɗauki wani kafin mu zo bako da bana ya amsa. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya sunan malamin?
Malam Mara, wani lafiya.
Na gajiya.
A gayya, an ina kuna magana da Muhammad Tukur ga Makka.
Muhammad Tukur ko?
Ga Makka ruwa.
Zaɓen Kauru.
Ga Makka ru.
To bai da sa Kaurun kawai dai.
Eh, to ba ka kauru. To ina ma baki fata ala sai.
To suna amsawa.
Inda suka zo lafiya, Allah mai su gida lafiya.
Amin. Amin.
Ma wanda muke zar Allah ka tuka mulki, Allah ba da iko ga mulki kuma suke za su ga irin wannan kamar sun ga suke da ga wani bincike binciken nan. A ba ta shekaru 4 da kan bincike. To kaga abun duk ba zai daɗi ba.
To.
To Allah mana zani ya fi Allah sai.
To mallam.
A kashin lafiya.
Mun gode, Malam Muhammad Tukur. To ban je wajen Sani Rolex wanda ya magana, shi ya fito daga Igabi ko?
Eh, Sani Rolex.
Eh. Shi da sabon da aka ce game da
Yana maganar matsalolin manoma. Balle Da tattalin arziki, balle tsadar taki.
Da tattalin arziki.
Kware, ce ya bi taki ya kai 20,000 da wani.
20,000.
Wato tunda kamar irin 5 ɗin nan ne ko lokaci.
Kwarai. Wato in muna Abuja, Lagos ko wani abu, ba mu jin jama'a. Amma a ji jama'a, a ji matsalolinsu kamar yadda muke magana haka, yana da muhimmanci sosai. Kuma in babu taki, ya za a yi noma? Mun ce a samu tsaro.